ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah malaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Lahadi, na jin muna 29 ko ga watan Al-Muharram, hijira 1438 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 30 ga watan 10 shekara ta 2016. Kamar yadda yan uwa suka sani, wannan rana ce da muke karatun littafin nan alwaji al-ittijahat al-muta'addida fi qadiyyati khuruj al-mahdi al-muntazar, littafin da yake bayani akan fahimta daban-daban dangane da bayyana al-mahdi al-muntazar wanda ake sauraron bayyanarsa, da wanda suke da fahimtar cewa babu wani al-mahdi da za a yi, da wanda suke da fahimtar cewa an yi shi ya wuce, da kuma fahimta ta ahlus sunna wal jama'a da suke cewa almahdi na nan zai bayyana, yana daga cikin alamomin tashin kiyama manya-manya. Sannan da fahimta irin ta 'yan shi'a masu cewa almahdi nasu yana nan, shine imamin su na 12 da zai bayyana, wanda abin da suka gina fahimtar su ya saba da fahimtar ahlus sunna wal jama'a. To wannan littafi tunda muka faro karatunsa yana bayani ne akan wane ne almahadin, wane ne na gaskiyan, wane ne na haƙiƙa. Tunda muka ɗauko karatun nan mun yi darasi na ya 36, a yau za mu ɗora kan 30, wato darasi na 38, 37 afwan. Sannan za mu tashi mabhasi ne, almabhasu thalisa ashara, asbabu inhiyari harakatil mahdiyyi sudani fi Nigeria. Wato in ba ku manta ba, man lissafi wanda suke da'awar mahdiyanci da yawa, daga cikinsu akwai almahadi na Sudan, wanda shi kuma wannan tunanin cewa shine almahadin ya gangaro mana hannun Najeriya. An sami wanda suka riƙa ƙudirin cewa shine almahadin, an yi shi ya wuce, wanda muka faɗaɗa bayani a kansa tunda ya shafe mu a nan ƙasarmu, a cikin al'ummanmu akwai wanda suke ganin hakan. To wajibi ne a yi bayani, saboda me?
Don su gane kuskuren abin da suka fahimta ɗin, su dawo kan hanyar magabata. To mun karanto yadda da'awar ta yaɗu a Najeriya da yadda wanda suka yi itikadin nata, inda za mu ɗora bincike na 13 ƙarƙashin shi Almahdi na Sudan, yaɗuwar wato fikira a nan Najeriya, shine cewa sababin da ya sa wannan tunani na Almahdi na Sudan ya zama ya sami rugujewa da rashin yaɗuwa da rashin watsuwar abin, mai dalili? Komai baya rasa dalilai, li kulli shay'in sababa, kowane abu Allah yana sa masa sababi. To daga cikin sabubban da ya sa da'awar Almahdi na Sudan ta zama ta sami tasgaro, bata ci gaba da yaɗuwa ba, gashi za mu faɗi kamar haka. Awwalan, na ɗaya, anna ansar al-mahdi sudani fi Nigeria yunkiruna qira'at al-kutub al-fiqhiyya al-mawjuda fil bilad. Wato magoya bayan shi Almahdi na Sudan a nan Najeriya suna inkarin karanta littattafai na fiƙihu wanda suke samammu a wannan ƙasa tamu, ka kutubil malikiya, kamar littattafan malikiya, tamassukan liƙaulil mahdi sudani. Wannan sun ɗauki wannan fahimta saboda riƙonsu da faɗin shi Almahdi na Sudan ɗin a cikin ɗaya daga cikin risalolinsa, yake cewa annal mazahibal fiqhiyya mansukhatun bi zuhurihi kama akhbarahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ala haddi qawli. Wato cewa mazhabobi na fiqihu dukkan su mansukha, za a shafe su, ba wani ka ce mazhaban malikiya, shafi'iya, hambaliya, Hanafiya. In Almahadi ya bayyana shi na Sudan, yake cewa daga nan duk an shafe su, babu wata mazhaba kuma da za a ƙara da wata da bayyana in ya bayyana, kamar yadda ya ce annabi ne ya ba shi wannan labarin, yadda mun karanta da ku a baya. To wannan abu shi suka riƙe da shi kam, ya zama in ka ɗau littafi sadda masu riƙo da abin suke riƙo, ka tafi da littafin ka na risala ko littafin ka na ahalari ko na Ashmawi, in dai wanda suke riƙo da aƙidan ne sosai, malamansu a wancan zamanin za su ce maka a'a, mu ba ma karanta wannan littattafan, saboda me? An shafe su da bayyana shi imamuna Almahdi, saboda haka ba ma karanta su. Wannan rashin wa hadha sababun khatirun lil ghaya allazi waqafa amama harakatil mahdi sudani. Wannan gaskiya wani sababi ne mai haɗarin gaske wanda ya kai matuƙa wajen wato yaɗuwar wannan harka ta shi Almahadi na Sudan a nan Najeriya. Haisu anna sukkana gharbi Afiriqiya muta'assibuna jiddan bitamassuki bil madhhab maliki. Yadda ya kasance ba Najeriya kaɗai ba, garbi Afiriqiya, yammacin Afirka, in ka taho tun daga Masar ka gangaro su Maghrib, su Algeria, su Tunisia, sannan ka gangaro nan ka taho su Mali, har ka taho zuwa Najeriya, duk mazhaban malikiya ita ce ta yaɗu kuma ake riko da ita riko na ta'assubanci. An wayi gari da duk wani abu ma da za ka yi ba na mazhaban malikiya ɗin ba, a matsayin kuskure kake. Za ga mutum ya zo yana sallah ya saki hannu ya sam ɓalɓal. In ka ce me yasa, ya ce ai haka yake cikin littafan malikiya. Tare da kuma shi Imamu Malik ya rawaito hadisin riƙe ƙirji. Kuna fahimta? Amma saboda mazhaba ake bi, ka ji malami babba ina wa'azi, in ya ci karo da hadisi da ya ci karo da mazhaba, ra'ayin mazhaba, sai ya ce sai dai mazhaba ba ce aiki da wannan hadisin ba. Ma'ana ya fa karanto hadisin, amma abin da yake so ya gaya ma almajiransa, yanzu wannan hadisi dai mun karanta shi kamar theory kawai. Kuna fahimta ta? Ba saboda mazhaba ba ta tafi a kan shi ba, kamar mu jingine shi kenan. Kuna fahimta? Ko a ce maka wannan hadisin wato mazhaba ba ta tafi a kan fahimtar shi ba, shi kenan an gama, an karanta hadisin an wuce. Lokacin da ya zama mazhaban malikiya ita ce, inda za ka zo da wata fahimta ta daban za a yi ca a kanka. To wannan Kasancewar mazhaban Malikiya ta yi ƙarfi a nan yammacin Afirka, kusan ita ake bi a bisa wato ainihin masail fiqhiyya kenan. Kamar yanzu ka zo mas'ala ta wanda ya saki matashi saki uku da lafazi ɗaya, a ra'ayin mazhaban Malikiya saki uku ya auku, ba shi ba ta sai ta sake auren wani. Amma a hadisi sai a ce ma zamanin manzo ba haka abin yake ba, zamanin Abubakar ba haka yake ba, zamanin Umar ne ijtihadin shi ya zartar da haka, shi kuma mazhaba ta Malikiya akan haka ta tafi. Saboda haka kenan a fatawa ka iya ce ma mutum ya saki matarsa kalma lafazi ɗaya, na sake ki saki uku. A fatawa za ka iya ce masa in ka kalle shi kila wani tsautsayi ne yasa yana cikin tashin hankali. Kasa ana samun wannan, ya zo yana fatawa yana kuka riris da hawayensa, ya saki matarsa, amma kuma yanzu dai ya fahimci ya yi kuskure, ga yara ga yaya za a gyara. Ya maka fatawa za ka iya ce mai cikin lafazi ɗaya to saki ɗaya ne, je ka mai da matarka. Don haka ya auku zamanin manzo, haka ya auku zamanin Abubakar. Kuna fahimta ta? Amma da za ta je kotu, duk alƙalanmu suna hukunci ne da mazhaban Malikiya. Zai ce maka saki uku ya auku, ka je kai haƙuri sai ta auri wani, sannan wani ma kuma aure tabbataccen aure, in tasu ta haɗa su ya saki, to sannan ka dawo ka shiga cikin manema. Haka zai maka hukunci, saboda haka mazhaban Malikiya ta tafi akai. Kuna fahimta da kyau? To a wancan zamani duk wanda zai zo ya challenging ɗin mazhaba, to lallai da awarsa za ta ci karo da mutane da dama, ba za su fahimce shi ba. Wannan sababin ƙwaya ɗaya ya sababa lallai ya zama wala yaqbaluna da'awata kullu man ankara al-mazhab al-maliki. Mutanen Afirka daga ciki mutanen Najeriya suka zama ba sa karɓar da'awa duk wanda ya inkarin mazhaban Malikiya, wa nafa sihhata kutubiha, ya kore ingancin wannan littafai na Malikiya ɗin, mahama balaga fil ilmi, duk yadda ya kai ku wajen ilimi, wa mahama ishtahara fi majalid da'wati wal irshad, duk kuma yadda ya kai da shahara a wannan ɓangare na da'awa da shiryawa. Allah ya ji kamala Bakar Gumi, duk wanda suka san lokacin da ya zo ya fara da'awa, abubuwan da ya tinkara suna da yawa. Ga matsalar ɗariƙoƙi na sufiya wanda fahimta su ta saba da fahimta ta Ahlus sunna akan tauhidi a wasu abubuwa da dama. Sannan ga tsibace-tsibace da ake ta yi, ga sihirce-sihirce, sannan ga kuma riko da mazhaba riƙon riƙau. A lokacin malam sai ya jingina mazhaba, shi ma ya ce shi ma ba maliki ne. Tun daga Ahalari ake karatu sai an kai Muktasar ake karatun zaure wurin malam. Bai taɓa challenging ɗin mazhaban Malikiya ba. Don ra'ayinsa za ka je fatawarsa da komai akan mazhaban Malikiya, in dai ra'ayi ne wanda za a saka bayanin fahimta ta mazhaba. Shi yasa za ka ga duk wanda zai so kai ba za ka ji ya so kai ɓangaren mazhaba ba. Abin da ya zo ya tinkara shine maganar tauhidi, a dawo a inganta aƙida ta zama ingantacciya tatacciya, kada a haɗa Allah da kowa. Ya riƙa cewa masu bautar shehunnai aka yi mai ca, ka ce yaya bauta, su ne masu sallah ne, su ne masu azumi, duk ba sa yi. To amma suna sanya masu wasu tsare-tsare da suka ci karo da doka Allah kuma su bi. Wace wannan ita ce bautar. Za ka ce ka je kabari ka kalli na kabarin ka ce ya na cikin kabari yi man kaza da kaza. Bauta ce ko ba bauta ba? To wannan ya tinkara aka yi mai ca a ƙasan nan, wasu har sun niyyar kashe shi, wasu sun challenging iri-iri, amma ɓangaren mazhaba yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake za ka ga shi ya fara karantar da Bukhari ƙarara, ake kiran shirin da Hasken Musulunci. Shi ne ya fara ya zo ya karanta Bukhari, Muslim, duk wannan kutubu sitta ɗin, amma yana cikin wanda in ya zo ya ci karo da wani hadisin, ya ci karo da ra'ayin Malikiya, sai ya ce sai dai Malikiya ba su yi aiki da wannan hadisin ba. Yake nan a wuce. Wasu ɗaliban ilimi a yau da ba su san wancan zamanin ba, ba san irin abin da ya ƙalubalanta ba, sai su ta ganin kamar malam ya yi sakaci.
Da a lokacin ya haɗa da'awarsa ta faɗa da shirka da bid'a da ƙoƙarin tabbatar da tauhidi, ya haɗa shi da faɗa kuma da ra'ayoyin mazhaba da suka saba ma hadisi. Da ina jin watakila anya ya kuke ga rikicin. Saboda haka sai shiru akan mazhaba. Shi ma ba malike ne, har malam ya rasa sakin hannunsa yake a sallah. Sai ya ce sai ya tafi Saudiya sai riƙe hannu. An tambaye ce to ai limamin wai riƙe hannu yake, shi yasa ni ma nake riƙewa. Amma ya dawo ya wuce yana sallah sai ya saki hannu. Kuna fahimta da kyau? To wannan maganar a lokacin challenging ɗin wata mazhaba ta malikiya, kamar ka tafi wajen Asia ne, wajen irin su Pakistan, ka ce za ka yi challenging ɗin mazhabar Hanafiya. A yadda ka san a nan da ana faɗa da ɗariƙoƙi, wallahi in ka je can ka taɓa mazhaba Hanafiya za a iya kashe ka, dan bala'in ra'ayin riko irin na Hanafiya. Ka karanta tarihin Malam Albani, ka ga irin azaba da wahala da ya sha akan masu riƙon riƙau na mazhabar Hanafiya. To shi yasa ya ƴan uwa, wannan babban dalilin ƙwaya ɗaya yasa lokacin su masu da'awar wato hanya ta Almahadi na Sudan a nan ƙasar suka zama sun sami wato matsala wajen a fahimce su, saboda sun aje littafan malikiya ba su karanta su, sun ce an shafe su da bayyana mahadi. Abu na biyu, haimanatu durqi sufiya, durqu sufiya al-ukhra alal bilad, wato mamaye wadda ɗariƙoƙin sufiya suka yi ma yammacin Afirka, Najeriya tana ciki, musamman ɓangaren nan namu. Ɗariƙoƙi na sufiya sai da ta kai lokacin da ana cewa in ba ka da shehi, sheɗan ne shehinka. Ba fa shehi mai koya maka, a'a, mai wanda yake na ɗariƙa kake bin wuridin da yake yi. To in ba ka da shi, gani ake kaman ma kai wani ɗan kafiri kafiri ne. An kai wannan zamanin dole in baka waccan kana waccan, in baka waccan kana waccan. To daga ciki wato ka ɗariƙa Tijjaniya wal Qadiriyya, kamar manya-manyan ɗariƙun nan guda biyu, ta Tijjaniya da kuma ta Qadiriyya, wa ghairihima min ad-durqi sufiya, da ma wasunsu na ɗariƙoƙi na sufaye, wa in kana hiya nafsuha fiha naw'un min at-tasawuf, duk da ita kanta manhajin shi Almahadi na Sudan, shi karan kan shi a cikinsa akwai wani nau'i na sufanci, amma duk da haka shi sufancin bai zama irin na waɗannan ba. To mamaye wadda suka yi ma yammacin Afirka, musamman Najeriya, ya hana motsin masu bin mazhaba ko kuma tafarkin shi Almahadi na Sudan su sami motsawa har su iya yaɗa da'awarsu. لأن المهدي السوداني يعتمد على المنامات والكشف. Shi kan shi Almahdi na Sudan, in ba ku manta ba bayan mun karanta, yana dogaro da mafarke-mafarke da kashfu da yake cewa an mashi kashafi an waye ne, wanda duk wal ilham da wani yanayi da ya ce an mai ilhama, wa ru'al munamiya da ya ce ya gani a mafarki kaza, wa sannan wal hadarati sufiya allati hadurha, da wasu abubuwa da zai ce an halarto mai da su ko ya gani ko waye, dukka wannan nau'i ne na sufanci. Bi za'mihil awliya wal aqdab wal abdal, na cewa wani lokacin zai ce waliyai sun zo masa, wani bin ya ce aqdab, wani bin ya ce abdal, kai wani lokacin ma bal ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam wal khulafa'ul arba'a, manzo sallallahu alaihi wasallam zai ce masa ya zo masa da khalifofin nan guda huɗu. Wa ma hadha al-iltifaqat, wa kun gane tare da wannan ittifaqin da suka yi a nan fil aqida, ta wannan ra'ayin gaba ɗayansa sufanci ne. To duk da haka lam yajid al-mahdi as-sudani al-qabul inda kathirin min mashayikhi wa arbab durqi sufiya fi Nigeria. Al-mahdi na Sudan da awarsa bata sami karbuwa ba a wurin da yawa daga cikin shehunai na ɗariƙu a nan Najeriya. Ba don komai ba saboda wancan hanyar da ya bi ta saba da tasu, musamman da ya taɓa mazhabobin nan da yake cewa ba ruwan shi da su, su kuma suna sufanci suna kuma riko da mazhaba. Shehi zai ce maka ta ɓangaren aƙida shi kaza ne, ta ɓangaren kuma mazhaba shi kaza ne. Ko ba haka suke faɗi ba?
In an zo mazhaba ya ce ma shi ba maliki ne, in an zo ɓangaren aƙida ce maka shi ash'ari ne, ko ba ka suke faɗi ba? To wannan ya sa wato mamayar ɗariƙoƙi na sufiya sun hana wato shi masu aƙidar cewa almahadi na Sudan shine almahadi, ya hana wannan aƙida ta yaɗu a wannan area tamu. Ya ƙulu ba'dul masadir tarihiyya, wasu ɓangare na tarihi da suka yi bayani da rubutu akan wannan matsalar sun ce ikhtalafat ruwayat wal ara fi mahalli iqamati Sheikh Sa'id bin Hayat ba'da an atlaqa sarahahu min at-taghrib. Wato ainihin ruwayoyi da aka kawo an sami saɓani na ra'ayoyi da bayani akan lokacin da shi Sheikh Sa'id, Allah ya masa rahama, bin Hayat, jika can za mu ce na Shehu wato Muhammad Bello, wanda muka yi bayaninsa a baya da irin fahimtarsa, yana daga cikin wanda yake yana ganin almahadi na Sudan shine almahadi. To lokacin da ta kai turawa mulkin mallaka sun kama can mahaifinsu kamar da muka ji ko, sannan har aka zo ga kan shi, sun kama shi, sun je sun tsare shi, sun mai duk abin da suka yi mai na cutarwa, ba don komai ba saboda suna ga yana da alaƙa da almahadi na Sudan. Shi kuma almahadi na Sudan, tura mulkin mallaka na can sun yi faɗa da shi, ya ci nasara a kansu. Wannan yasa suke ta bibiyar shi. To lokacin da suka sako shi, sai aka yi ta saɓani ina ya kamata ya zauna a nan Najeriya. Ba dan komai ba, zalika khawfan min an yurawwija fikratahu bainan nas. Ana jin tsoron duk inda fa Sheikh Sa'id ya zauna, Allah ya masa rahama, zai yaɗa wannan fahimta tashi. To ina za a kai shi ya zauna? Yanzu an sake shi, ba wani kaidi, ba komai, ya ci gaba da addininsa da yaɗa da'awarsa, amma ina zai zauna? Wa madinatu Sokoto hiya maskanu ajdadihi. Sokoto dai ita ce nan ne wato mazaunin kakanninsa da tushensa, wa qaribahu da ƴan uwansa makusanta. La'alla yasalu alaihi tarwija aqidatahu wa fikratahu. Saboda haka sai ga in ya koma Sokoto to zai sauƙin yaɗa wannan aƙida tashi. Wa madinatu Potiskum, amma Potiskum wacce muke ji har yau sunanta Potiskum, hiya markazu atba'ihi, nan ne santa na mabiyansa inda yake da magoya baya da yawa. In raja'a hunaka la'alla yajidu da'aman madiyan wa ma'anawiyan. Tura mulkin mallaka suka hanga suka hango, in ya koma Potiskum ya zauna waccan area, to nan fa yake da magoya baya masu yawan gaske, zai sami wani ɗaurin gindi da tallafi madiyan wa ma'anawiyan, da duk abin da yake so da zai yaɗa da awarsa, tun da can yake da mabiya baya. Sai suka hango wannan, fattafaqo ala an yaj'aluhu fi madinati Kano. Sai suka yi ittifaki, to yanzu ina ya kamata Sheikh Sa'idu ya zauna? Sai suka ce to Kano ya kamata a kawo shi. Li'anna al-madinata fiha dariqatani sufiyatani qawiyatani. Domin suna ganin garin Kano gari ne da yake da ɗariƙoƙi guda biyu masu ƙarfi, ɗariƙar Tijjaniya da ɗariƙar Sufiya da Ƙadiriya. La tastati'u ayyata harakatin taqifa amamahuma illa azallatha. Suna ganin ba wani da zai zo ya zauna a Kano da wata fahimtar shi ba ta Tijjaniya ko Ƙadiriya ya iya kai labari ba. Su wannan ɗariƙu guda biyu za su murƙushe, za su danne shi. Saboda haka sai aka ga wa kad hasala hadha waqiyan, kuma hakan ya faru, wato abin da aka zata din, haisu lam yajri qabulan fi nafsil madina, ta yadda nan cikin Kano da ma gefen ta na kusa bai sami karbuwa ba nan take, illa fi ba'dil qura, sai a wasu sasanni na ƙauyukan Kano ɗin nan ne. Amma a nan cikin birni ka ji an ce ga can wancan gari, wancan unguwa, wancan duka ana tafiya akan cewa almahadi na Sudan shine almahadi na ƙarshe zamani, shine ya riga bayyana, shine a Sudan. Ina jin da wahala ka ji wannan. Kuna fahimta da kyau. Walakin fi nazari anna sababa huwa anna ahla madinati Kano lahum ilmun biddini wa lahum fiqhun bi asharat sa'a. Wancan malaman tarihi ne suka kakkawo, amma ni a fahimta ta babban sababin da yasa ya zama wannan fahimta ta ce almahadi na Sudan shine almahadin da annabi ya bayani na ƙarshen zamani, Abin da ya sa mutanen Kano suna da ilimi dangane da fiƙihun ashratus sa'a, wanda ya sa cewa fahimta ta almahdi na Sudan ba shin shine almahdi bai yaɗu ba sosai. Mun ji cewa shine a kasancewa a nan Kano wanda ya zama kamar jagora ɗin da ya zauna, wasu ke ganin cewa saboda akwai manyan ɗariƙu guda biyu shi yasa bai tasiri ba. Ke cewa a'a, saboda mutanen Kano suna da fahimta na ashratus sa'a. Ashratus sa'a su ne yau wani ya zo ya ce maka Annabi Isa ya sauka, za ka aminta? Wani ya zo ya ce maka a'a, daga ciki shine Dajjal ya bayyana, ya riga ya bayyana, za ka yadda? Ko ya ce maka rana ta huɗu daga mafaɗarta. Manya-manyan ashratus sa'a wanda suke, wani ya zo ya ce maka sun yi, za ka ce kai ga abin da ka karanta. To wannan ya sa mutane gaskiya ba su karɓa ba, domin inda ɗariƙu ne guda biyu, yau da sunna ta zo ba irin yaƙata da ba a yi ba a garin Kano, ba irin yaƙata da ba a yi ba. Amma da yake gaskiya ce, ana yaƙar, ana bayani, ana yaƙar, su masu bayyana suna ba su fasa ba, su ma masu yaƙa ba su fasa ba. Amma ta bayyana ko ba ta bayyana ba? Ta bayyana. A kusa da aka zo za a yi wa'azin sunna a filin Shahuci, lokacin yana fili, dole aka tashi wa'azin a nan garin Kano, mun san wannan zamanin. Amma yau sai gashi an je an yi da filin gwamnati, da hasken fitilun gwamnati, da lasifikun gwamnati, an tashi lafiya kwanan nan. Wannan alama ce ta cewa kenan inda gaskiya ce ba wani abu da zai hana ta bayyana, amma ba zai hana a sha wahala ba. Shi yasa kawai abin da ya sa wannan da'awa ta cewa almahadi na Sudan shine almahadi na haƙiƙa a iya fahimtar mu kawai saboda ita da'awar kanta wato akwai inhirafi a cikinta. Inda gaskiya ne shine almahadin na ƙarshen zamani, to lallai za a ci gaba da yaɗa da'awar kuma mutane za su fahimta su karɓa. Abu na uku shine adamu wuduhil manhaji wal khaladi bainal haqq wal batil. Abu na uku da yasa wannan da'awa ta cewa almahadi na Sudan shine almahadi ya zama bai tasiri ba a nan Najeriya shine rashin bayyanar manhajin, a bayyana wato manufar ƙarara, da kuma cewa shi ita da'awar cakuɗe take tsakanin alhaq wal batil. Shi kullum ana so duk abin da ake yin shi a fito da shi ƙarara, a tallata shi, a bayaninsa. To magana gaskiya, wanda duk ya san yadda abin yake, za ka ga kama a ɓaɓɓoye a ɓaɓɓoye ke shi, ba a fili ba. Ya ti bi kalamin mukhalifin tamaman li aqidatihim mathalan. Shi kan shi littattafan almadin da ya rubuta, risaloli, wasiƙu da ya aika, za ga a cikinsu akwai maganganu, akwai tuƙa da warwara. Wani lokacin ya ce kaza, ka ga maganar ta dace da sunna. Wani lokacin kuma ya ce kaza, sai ka ji maganar ta dace da maganganu na sufaye. Kuna fahimta ta? To kaga wannan sai a ruɗe mai son gaskiya ce yau gashi ya ce kaza, ya kamata mu bi shi. Gobe kuma ya faɗi kaza, magana da take ta saba ma Qur'ani da sunna. Ga misali, risalatuhu allati arsalaha ila Sheikh Hayatu bin Sa'id bin Muhammad Bello, wallati arsalaha ila al-Mahdi Sudani Sanusi, kama zakarna zalika sabiqan. Risalan nan, wasiƙar da ya aika ma shi babban malamin nan Sheikh Hayatu bin Sa'id, shi mahaifin Sheikh Sa'id din kenan, wato ainihin wanda yake shi jika ne ga Muhammad Bello, Allah ya masa rahama. Da risalar da ya aika ma Almahadi Sunusi, shi kuma ina yake? A Libya, in ba ku manta ba. Lokaci guda ya rubutu ya aiko wannan nan, ya aika wacan can. To lokacin mun faɗe ta a baya daga kotun da muka yi, daga cikin abin da ya rubuta, ya ƙulu fiha, yana cewa cikinta, la yakhfakum ko la yakhfa alaikum, don yana iya zuwa taghayyurin zamani, wato ba abu ne da zai ɓuyan maku ba canzawar zamani, wa tarku sunani, da barin hanyoyi na sunna da ake yi, wala yarda bi zalika zawul imani wal fitan.
Duk wani ma'abucin imani da kuma fahimta ba zai yadda da a bar abubuwa an caccanza su ba, an ƙibin sunna, ya bari kawai shi ma ya bi a tafi da shi. Bal ya turku lidhalika al-ahla wal watana li iqamati dini was sunan. Mutum ma zai iya barin ahalinsa, zai iya barin ƙasarsa domin ya tafi a tsaida addini, a tsaida sunna. Wannan magana tana da kuskure? Magana ce mai kyau, magana ce miƙaƙƙiya mai daɗi, cewa ba daidai mun ga yadda abubuwa suke, an bar hanya ta daidai, an saki hanya wanda bai kamata duk mai hankali mai imani ya zare ido shi ma ya bi a tafi da shi ba. Ya kamata ko zai kai ga ya bar iyalansa da ƙasarsa ya tafi a je a tsaida addini ya je. Ba maganar hijira kenan ba, da maganar a tafi a je a jihadi, wannan magana ce mai kyau. Wa qala fi ihda manshuratihi, a ɗaya daga cikin takaddun da ya watsa ma duniya a wancan zamanin, shi almahadi na Sudan yake cewa la tastaghithu bi ahadin dunallah, kar ku yadda ku yi istighasa da wani in ba Allah ba. An sama na istighasa, neman taimakon gaggawa wanda ba a yin shiga kuwa sai ga Allah. Shi yake faɗin wannan, wala tatlubu ahadan dunallahi, kada ku nemi wani ku ce zai iya maku wani in ba Allah ba, zai iya maku wani abu in ba Allah ba. Wala nabiyan rasulan wala malakan, ba wani manzo ba, wani annabi manzo da Allah ya aiko, abin da ba a neman shi ga kowa sai ga Allah, kar ku ce za ku neme shi ga wani manzo ko wani mala'ika, kar ku ce za ku yi wannan. Duk yana nuna cewa nan ba daidai ba ne. Ya ce fa jami'ul anbiya wal mursalina da'au ila wahdaniyatillah, dukkanin annaba da manzanni sun yi kira zuwa ga kaɗaita Allah. Fala tatawahhamu wa tansibu ila rajulin salihin shay'an, kada ku yadda ku yi wahami. Wahami abin da ba daidai ba ka shine daidai ba, shine wahami ba. Ku je ku jingina ma wani mutum nagari salihi, ku jingina mai wani abu wanda Allah kaɗai ke, ku ce shi ma zai iya. Wannan maganin nashi duk ba daidai ba ne? Daidai ne. Au tatlubu minhu shay'an, ko wani mutum salihi ku ce za ku neman wani abu a wurin shi, abin da ba a nema ga kowa sai ga Allah. A cikin wannan wasiƙa tashi da ya turo ma Sheikh Hayatu, ya tura ma wancan wato Sunusi, dai yayi wannan bayanin, maganganu masu daɗi wanda kowa ya ji zai ce wannan hanyar shi daidai ce, kira yake kan tauhidi. Kun gane da kyau. Wa kalamuhu hadha kalamun jayyidun la ba'sa bi. Wannan zance nasa da muka ji zance ne mai kyau, babu laifi a cikinsa. Li'anna fihi al'amru bir ruju'i ila sunna, domin a cikin shi yana ba da umarni a koma fa a riƙe sunna. Shi yasa za ka ga mabiyan almahadi na Sudan, za ka same su lokacin da ake abubuwa na bid'o'i, za ka ga su ba sa bid'a. Abubuwa da ake na ba daidai ba za ka ga ba sa yi, dukkansu da su da mabiyansu a lokacin za ka gansu a kimtse. Wata masuka biha, kuma yana kira ne zuwa ga a farike sunna ɗin. Wa tauhidullahi bin rububiyyati wal uluhiyya, yana kira cewa a koma a riƙe tauhidi na rububiyya, shine kaɗaita Allah da ayyukansa da kuma kaɗaita Allah da bauta. Wa in adda zalika ila hijira, ko da hakan zai ja maka kai hijira, ka bar garinku, ka bar ƙasarka, ka bar iyalinka. Walizalika qala ba'dul kuttabi innahu ta'athara bi da'wati al-wahabiyya. Yasa wasu marubuta da suka rubutu akan almahdi na Sudan sai suka ce ai yayi tasirantu da da'awan nan ta wahabiyya. Wace ce da'awar wahabiyya? Shine Sheikh Muhammadu bin Abdul Wahhab, shi kuma da ya bayyana a Saudiya ya tashi ya ta wa'azi, ya kauda abubuwa da ake taya na shirka, aka kafa wannan daular ta tauhidi. To sai suke cewa to ko ya tasiranta da shi ne, wanda wannan maganar wasu marubutan sun faɗe ta. Sun maƙala fi mawdi'in akhar, sai kuma gashi a wani wurin kuma ya faɗi na daban, fi nafsi risala, a dai cikin wannan wasiƙa risalar da ya aika masu, gashi kuma a wani wurin sai yake cewa akhbarani sayyidul wujud alaihi salatu wassalam, shugaban halittu shine manzo sallallahu alaihi wasallam ya bani labari, fa annil mahdi muntazar, cewa ni ɗin nan ni ne almahdi wanda ake sauraron zuwansa.
To yanzu wannan maganar in ka auna ta a mizani, ya ba shi labari a ina suka haɗu? Ba sahabi ne ke cewa ya ji annabi ya ba da labari ba, shi da ya gan shi, amma ya ce shi annabi ya ba shi labari a ina? To ina suka haɗu? Shi fa yana Sudan nan ya rayu ko? Kuma annabi yana buge cikin kabarinsa. Kuna fahimta da kyau? To ya ce ya ba shi labari cewa shi shine fa almahadi wanda ake sauraron zuwansa. Sannan wa khalafani fi wato bil julusi ala kursiyihi miraran bi hadaratil khulafa'il arba'a. Sannan har wa yau annabi ya zaunar da ni, kuna ganewa, akan kujerarsa miraran, lokatai masu yawa, ba wai sau ɗaya ba, bi hadaratil khulafa'il arba'a, lokacin da halifofin nan guda huɗu duk suna nan. Ku ji wannan magana, wanda ya rayu, mun karanto shekarar haihuwarsa da shekarar da ya wafati duk a baya. To ya ce maka annabi ya zaune da shi akan kujerar shi, kuma ga khalifofi guda huɗu duk suna halarci. Wannan maganar ita kuma ta dace da sunna? To wannan maganganun su suke sa masu karatu sai su kasa fahimtar wani irin manhaji ne. Can ka faɗi gaskiya wacce ya kamata a bita, nan kuma ka zo da wata magana ta ƙoƙarin naɗa kanka ka ce kai ne shugaba, kai ne almahadi, kuma sai a bi ka, kuma dan ka ƙarfafa ka jingina magana ga wanda duk mai hankali ba zai yadda ba. In ka ce annabi ya ban labari ya zaunar da ni akan kujerarsa, to a wani lokacin? Sanda shi annabi yake sallam a garin Madina ko a Makka, ko kuwa yanzu bayan yana cikin kabarinsa ya taso ya zo Sudan ya zaunar da shi koya? Kaga magana tana buƙatar a hankalci a yi mata tambayi ko? Banda cewa ga annabi ya zauna da shi a kujerarsa, ga khalifofin nan huɗu, ya ce wal aqtab wal Khadir alaihi salam. A wurin akwai aqtab, manya-manyan abin nan kenan na shehunai na ɗariƙa, sannan da kuma wa akwai kuma Khadir alaihi salam. Mun yi bayanin Khadir da ku a baya da yawa, wanda galibi da wahala ka jo ta ɗariƙa ta kafa abubuwan da ta kafa ba ta magana Khadir ba alaihi salam. Kuna ganewa? Ya ce duk waɗannan suna tare a halarce. Wa qalladani sayfahu bi hadaratil khulafa wal awliya wal aqdab wal mala'ikatil muqarrabin. Haka na annabi ya rataya man takobinsa a daidai lokacin khulafa suna nan halarce, da waliyai suna nan, da aqdab, da ma mala'iku makusanta ga Ubangiji duk suna wurin. Annabi ya rataya man takobinsa. To wannan maganar ka ɗauke ta ka gwama ta da waccan, a matsayinka da kake karatu kake fahimtar manhaji na sunna, za ka iya fahimtar ta ka karɓe ta? Dan can ya faɗi gaskiya, dole ka auna su a mizani. Can gaskiya ya faɗi, daidai ne, abubuwa sun rikice, an bar sunna, an bar hanyar manzo, ana ta haɗa Allah da wani da waye, a tattara a watsar a dawo kan daidai, wannan daidai ne. Amma maganar sa nan kuma wannan ta saba ma abin da yake tabbatacce. Almahadi wanda zai bayyana ba haka zai zo yi wannan maganar ba. Kuma ma shi mun karanta nasabarsa da komai, kuma nan gaba kuma za mu ƙara karanta hadisai wanda suka nuna tabbacin waye almahadi na gaske. Kun fahimta da kyau? To banda wannan, walizalika qala ba'd al-bahithin annahu ta'athara bi iftira'ati ibn Arabi Sufi. Yasa wasu marubuta masu bincike akan shi almahadi na Sudan suke ganin ya tasirantu da irin ƙarairayin nan na shi Ibn Arabi as-Sufi. Akwai Ibn al-Arabi al-Maliki, babban malami. Akwai Ibn Arabi wanda shi kuma sufanci ne ya sa gabansa da irin maganganunsa wanda za ka ji wasu in ka ji su sai dai ka toshe kunnanka. To wasu sai suka ce a can in yi waccan magana sai a ce ya tasirantu da shi Muhammad ibn Abdul Wahhab, in yi irin wannan maganganun sai a ce ya tasirantu da Ibn Arabi as-Sufi. ولقد خلط ابن عربي خصائص وصفات المهدي التي وردت في السنة الصحيحة بتلك التي وردت في الأحاديث الضعيفة. Wato shi kuwa wancan Ibn Arabi da muka yi magana, da ya tashi maganar almahadi sai ya kwaso maganganu wanda annabi ya yi na sunna na gaskiya akan almahadi zai bayyana.
Sai kuma ya kwaso maganganu na hadisai da ifai marasa tushe da asali, duk ya zo ya cakuɗa su wuri guda. To mai karatu ya zo yana karatun littafinsa shi bin Arabi akan Almahadi, in ba ka yi hattara ba za ka iya tantance ingantaccen hadisi da rubabben hadisi, sai ka kasa gane waye Almahadi na gaske. Da dama wanda suka yi aka ja su kan Almahadi, wannan matsalar suka samu suka auka ciki. Sun karanta littattafansa da ya magana kan Almahadi shi bin Arabi, shi ko bai tantance hadisai ingantattu da wanda ba ingantattu ba. Kun gane da kyau. Ya cakuɗa su bayan nan wa adafa akadhiba fahisha istamaddaha min masdarin thalisin. Banda cewa ya kawo hadisai ingantattu da suke magana kan Almahadi na haƙiƙa, sai kuma ya kawo hadisai da ifai da suke magana kan Almahadi wanda ba na gaske ba. Kuna ganewa? To sai kuma ya ƙara da wani masdar ɗin shi na uku, shine wato ainihin wasu ƙarerayi wanda suke munana, wanda su kuma ya kwaso su ne daga masdarinsa na uku. Wa kana hadha al-khalid huwa al-asasu allazi bana alaihi al-mahdi as-sudani da awahu. Wannan asasin, wannan cakudar da Ibn Arabi yayi, ita shi al-Mahdi na Sudan ya karanta, sai ya gina da'awarsa ta mahadiyancin shi akanta. Wa min amsalatiha, daga cikin misalin ta shine qauluhu yubayi'uhu al-arifuna billahi min ahli al-haqa'iq. Wato ya ce wai wanda za su yi masa mubaya'a shi Almahadi kenan na Sudan yayin da ya bayyana, to daga cikin akwai al'arifuna billahi, masana Allah, min ahli al-haqa'iqi, na wanda suke da ilimin nan na haƙiƙa. Ahlul haqa'iqi kenan. Kun san ilimin, akwai ilimi na haƙiƙa, akwai wanda kuma suke kira ilimin kishiye shi, wa iyazu billahi, ni ba zan iya faɗi ba. Ko su ce ilmul batin da kuma ilmul zahir. To masu wancan ilimin za su zo su yi masa mubaya'a an shuhudin wa kashfin bi tasrifin ilahi. Wai lokacin da za a sami shuhud, mahalarta sun halarta, sannan da kashfu za a yayi abin da za a yaye mashi. Kalmar kashfu daga ina take zuwa? Kashfu a ce amman kashafi, yau amma kashafi. Wannan duk maganganun ce na sufaye. Shi Ibn Arabi ne a cikin littafansa da ya kawo nan, sai ya ce kuma duk za a yi wannan bi tasrifin ilahi, wato da tasrifi na Ubangiji kenan. Da haka za a yi mai mubaya. Fa shuhada'uhu, yake cewa khairu shuhada, wanda za su halarci masa mubaya nan su ne fiyayyun shuhada. Wa umana'uhu khairul umana, amintattunsa shi Almahdi na Sudan su ne fiyayyun amintattu. Wannan magana ba akwai azarbaɓi cikinta? Shuhada wanda suka halarci mubaya'a sa su ne mafiya alherin mahalarta mubaya'a. Kaga magana ta yi zafi. Annabi ba an mai cappa ba mai mubaya'a. Sannan suwaye amintattu a ban ƙasa sama da sahabbai? To amma sai yake cewa fa shuhada'uhu khairu shuhada, sannan wa umana'uhu khairul umana. Yawa ban ƙasa ba wani da za a yi mai matsayin sahabi ko matsayin sahabbai ko wasu amintattu da za a yi sama da matsayin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Kowaye ba zai sami waɗannan ba a duniya a yau. Wannan wurin ka ga maganganu ne wanda ya kwaso daga irin maganganu na Ibn Arabi, ya zo ya cakuɗa ya fitar da da'awarsa ta mahadiyanci. Sai ka ga wani bin ta yi kama da hanya ta daidai, wani bin ta yi kama da gashi nan haka ya cakuɗa ya fitar. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa manhajinsa bai zama wadih ba, bai zama ƙarara ba. Shi yasa da dama wanda suka fahimci sunna ko sun fara bin hanyar sai su koma su taraju'i, su ce kai, tafiyar nan akwai gyara cikinta. Wa qawluhu, da faɗinsa da ya ce wal mahadi la yukhdi'u li'annahu yaqifu athara, ko yaqifu haka ne, athara rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wal imami ay al mahdi yata'ayyanu alaihi ilma ma yakunu bi dariqi tanzil al ilahi. Hajo su maganganun masu zafi. Wai shi almahadi da shi karan kanshi kenan na Sudan, shi yake wannan a cikin rubutunsa, ya ce la yukhdi, baya kuskure, la'annahu yaqifu athara rasuli, yana bin Wato diddigen yana bin duk inda annabi ya taka ne yake taka. Shi dai Imamul Mahadi ya ce ta'ayyanu alaihi ilma ma yakunu, ilimin duk abin da zai kasance to zai zama ya ta'ayyana a gare shi, ya bayyana, ya tabbata a kan shi. Ilimin ma yakunu, kuna ji da kyau, bi ɗariƙi tanzilil ilahi, ta hanyar wahayi na Ubangiji da za a yi masa. Akwai wani wanda za a yi wahayi kuma bayan annabi? Wahayi ba ana yin shi ne ga manzo ba? To annabi ba shine khatamun nabiyina ba? To sai ya ce ilimin da zai samu ilimi ne wanda yake duk abin da zai kasance kuma ta hanyar bi ɗariƙi tanzilil ilahi. Kuna fahimtar maganar? Saboda maganar da muke muna so ne yan uwa don Allah mu riƙa tafiya da hujjoji da dalilai. Abin da muke faɗi sai ka duba ƙasar littafi inda aka samo maganar, inda aka ciro ta. Yake cewa fa ma ya hukumul mahadi illa bima yulqi ilaihi malaku min indillahi. Wato shi almahadi duk abin da ya hukunci da shi baya hukunci da komai sai abin da wato bima yulqi ilaihi malaku, sai abin da mala'ika ya mai ya jefo masa min indillahi, daga wurin Allah, allazi ba'athahu ilaihi liyusaddidahu, wanda shi mala'ikan Allah ya aiko shi zuwa ga almahadin dan ya saddada shi, ya ba wato ya miƙar da shi, ya sa ya bi daidai. Wannan duka me bambancin shi da cewa wahayi? Babu ai. Duk ya ce ba wani abu, duk abin da zai faɗi na hukunci to ba da kai ke faɗi ba, yana faɗi ne bi ma yulqi ilaihil malak, abin da mala'ika ya jeho masa ko min indillahi, kuma shi mala'ikan daga wurin Allah. Kaga ba wata wasuɗa, shi kan shi kenan a wannan maganar kamar wahayi yake da awar ane masa kenan ko. Yace fa aramna bi zalika annahu ma'sumun, shi yasa da wannan muka san kenan almahdi ya zama asumi ne shi, wala yakhudi, baya kuskure, wala ma'ana lil ma'sumi fil hukmi illa annahu la yakhudi. Ai ba ma wata ma'ana a kira wani ma'asumi in dai har kuma ya zama yana kuskure, to ba ma'asumi ba ne kira. Ai ma'asumi shine wanda Allah ya katange ba kuskure. To sun kaga a nan kalmar isma akan wa take? Kan annaba kaɗai su ne ma'asumai. Nan ma shi yasa muke rikici da 'yan Shi'a da suke cewa in ban su 12 nan ma'asumai ne. Ba wani ma'asumi in ba manzon Allah ba. Yau wani ya zo kowa ya ce maka shi na da isma, bai kuskure, duk abin da ya daidai ne, babu. Ka dubi matsayin sa Abubakar, matsayi na imani, matsayi na walittaka, matsayi na duk wani matsayi da ka sani bayan annabi, ba wasu mutane masu daraja masu kima sama da sahabban nan nashi, amma ba wanda ya taba jingina masu isma, babu shi. Wanda ya taba ce ma Abubakar ba zai kuskure ba, Umar ba zai ba, Usman ba zai ba, Ali ba zai ba, Ashrafin Bashir ba za su yi ba, a'a wanda suka halarci Badar ba za su yi kuskure ba, wanda suke ma annabi mubaya'a, bai'atu Ridwan, su ne manya-manyan mutane wajen 1400, dukkansu ba wanda ya taɓa da'awar cewa ba za su yi kuskure ba, ma'asumai ne. To sai wani a yau a ce shi yana da isma bai kuskure, domin in har yana kuskure to ina ma'ana a ce shi ma'asumi ne. Kaga wannan maganganu duka suna cikin littattafai abin da aka samu Almahdi na Sudan ya faɗa ma kansa, wanda in ka gwama wannan magana da abubuwan da nasu ya zo da shi, da shi Almahdi na haƙiƙa ba za ka ji wannan ba tattare da shi ba, inda zai ɗau wani abu na alamar wahayi ya jingina ma kanshi, dan ba zai zo ne da wani abu sabo ba, balle har ma ya ce a masa wahayi. Kun fahimta da kyau. Wala haza al-asas bana al-mahdi sudani fikratahu wa da'awatahu al-mahdiyya. Akan wannan asasi ne shi al-mahdi na Sudan ya gina wannan fikira tashi ta mahdiyanci da wannan da'awa tashi ta mahdiyya. Wa hadhihi al-mughalatat wal ikhtilatat bayna al-haqq wal batil ja'ala manhajuhu mu'wajjan. Wannan cakuɗa daidai da abin da ba daidai ba, shine da gaskiya da abin da yake ba gaskiya ba, shi ya sanya manhajin almahdi na Sudan ya zama mai wajjan, Kantararre ko bauɗaɗɗen manhaji, wa munharifan fil haƙiƙa, da kuma wanda yake ya bauɗe daga kan hanya ta daidai, hanyar Annabi da sahabbansa da wanda suka biyo baya da wanda suka biyo baya. Ya zama an sami wannan, duk wanda ya fahimta ba zai yadda da mahadiyancin Sudan na almahadi na Sudan shi almahadi ba ne. An fahimta da kyau. Shi yasa yana ɗaya daga cikin abin da yasa da yawa wanda da suka tafi kan hanya suka watsar, suka tattara, suka ce kai, wannan ba hanya bi ba ce, suka koma kan sunna. Kuma har yau muke kiran sauran ma da suke ga kamar shi almahadin nan na Sudan shine almahadi, muna kiran su su yi ƙoƙari su dawo kan hanyar sunna, su tattara su watsar. Hatta Sudan din ma in ka je yanzu abubuwa duk mutane sun waye, karatu suke ta, an tattara an watsar da wannan abin nan. To mu ma nan sai mu tattara mu watsar, amfanin karatu aiki da shi. Abu na huɗu da ya sa wannan manhaji nasa bai sami karbuwa ba a nan Najeriya, itiqaduhum anna kulla man khalafahum munkirun wa kafir. Ƙudirin da suke cewa duk wanda ya saba masu, ya saba daga wannan fahimtar, munkiri sunan shi, sunan shi kafiri. Eh, a yanzu abin da yake kusan diya abin nan, amma mu mun san wannan zamanin lokacin da zaka ga in baka bi to sunan ka munkiri. Kalmar munkiri kuma wannan haka za a faɗi, amma a ɓoye abin da ta kunsa shine mai kai kawai kafiri ne. Qala fi bayani ilani mahdiyatihi, ba dan komai ba so daga yadda suka ɗauko maganar, lokacin da ya bayyana mahadiyancin shi ya fito fili a Sudan, ya yi huɗu bashe bayani cewa yi wa qad akhbara sallallahu alaihi wa sallam miraran anna man shakka fi mahdiyati kafara billahi wa rasulihi, wa anna man adani kafirun, wa anna man harabani yakhdhulu fi darain, wa amwaluhu wa auladuhu ganimatu lil muslimin. Wani abin da ya faɗi kenan, ya ce wato qad akhbara sallallahu alaihi wasallam miraran, wa annabi ya faɗi so da yawa ba so ɗaya ba, anna man shakka fi mahadiyati, duk wanda ya shakka, ba wai a'a shakka kaɗan yi shakka shakka, kana ji ko shi ne ko ba shi ba ne, ba ita ce shakka ba, ko shakka ma in kai, annabi ya faɗi mai wai so da yawa ya ce kafara billahi, duk wanda ya shakka mahadiyancin shi ya kafirta da Allah, wa rasulihi, ya kafirta da manzansa, wa anna man adani kafirin, ya ce duk wanda ya adawa da ni kafiri ne shi, wa anna man harabani yakhdhulu fi darain, duk wanda ya yaƙe ni zai taɓe duniya da lahira, su ne daraini, wa amwaluhu wa auladuhu ganimatul musulmi, da 'ya'yansa da dukiyarsa duka ganima ne ga musulmi. Inda yaƙi zai cin maku, ku haɗu ko abin nan ɗinsu, in ku duk abin da kuka sa na dukiyarsu ganima ne. Wannan abin da ya faɗi, to shi yasa da ba su da ƙarfin yaƙi kawai dai a ce ma munkiri ne kai, yasa ba za a bi ka sallah ba, ba za a yi duk wani abin nan da kai ba, kawai dai mu'amala da ake da ke dan ba da aka iya da kai. Wa haza sababun kabirun wa mu'awwiqun azimun ko wato mana annasa min qabuli hadhihi da'awa. Wannan babban sababi ne babba da ya zama katanga da kariya wanda ya hana mutane karɓar wannan da'awa, haisu annahum yanzuruna ila nas nazaratul murtadin, abin suna kallon mutane duk wanda ba aqida da ita ba kawai kallon shi suke a matsayin murtadi ne shi. Wala yu'amilunahum mu'amalatul muslimi, ba sa masa mu'amala mu'amala ta cewa shi musulmi ne. Abu na biyar daga cikin abin da ya sa da wasu bata sami karbuwa ba, adamu salatihim khalfa kulli man khalafahum, ƙin yin sallar su da suke yi bayan duk wanda ya saba masu. Shi ma wannan mun tarar da wannan zamanin, za ka ga jam'i ba za ku bi ba, ga masallaci da wayo na lokacin da ba a zuwa sallar juma'a saboda mai ƙauyen da muke ba masallacin juma'a. To za ka je ka bi wanda yake limamin juma'ar, shi ba Ansarul Mahdi ba ne. In ka je ka bi shi, ka bi wa sallah, ka bi kafiri, ka bi munkiri. Saboda haka yanzu ya halatta kawai kai sallah ka ta azhar a gida. Da an keto wannan zamanin. Saboda wannan haka ne karara. Wa haza hasala natijata hukmihim ala mukhalifihim birriddati wal kufr. Wannan ya faru karara saboda sun riga sun yi hukunci cewa duk wanda ya saba musu yayi ridda kuma shi kafiri ne. Wa nahnu shahadna dhalika fi qaryatina Ɗalangashi mun ga wannan ƙarara, wato a ƙauyenmu mai suna Ɗalangashi, miraran wata kiraran, ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, ba ka bin kowa sallah in ba wanda yake yana kan shi Ansarul Mahdi ba ne. Domin ka bi shi kawai ka san sallar ka ba te ba kawai. An fahimta da kyau. Wa nas'alullah salamatu wal afiya. Muna roƙon Allah riƙuna na sufaye akwai gyara a watsar da su. Da kana riko da Tijjaniya ka gane ba daidai ba ne ka watsar, kana riko da Kadiriya ka watsar, kana riko da duk wata hanya da take ba ta manzo ka tattara ka dawo. Haka muke kira ga masu riko da ɗariƙa ta Ansarul Mahadi na Sudan su tattara su watsar saboda maganganun da muka ci, su dawo kan hanya saboda me mu gudu tare mu tsira tare mu shiga aljanna tare. Allah ya sa mu dace. Abu na shida wanda za mu tsaya kan shi na nuna man lokaci, adamu tazwiji banatihim liman khalafahum fil aqida, rashin aura ma wanda ba kan aqida sai yake ƴaƴansu ba. Wanda duk yake da in kai ba Ansarul Mahadi ba ne baka isa a baka ƴar Ansarul Mahadi ba, baka da wannan darajar da kima. Ah to a ba kafiri a kai munkiri ne, munkiri kuma ana ganin kamar kafiri ne, ta za a baka? Yasa za ka ga auratayya ana yin ta ne tsakanin isu isu kawai. To da abubuwan ne suka zo suka cakuɗe aka rasa ya za a yi auren nan fa, sai suka fara tawaye. Sai ka ga ya tafi ya auro wacce ba ya Ansar Mahadi ba, ita ma abu ya ci tura sai ka ji an je an ba wanda ba ɗan Ansar Mahadi ba. To dama duk abin da yake ba manhaji ba ne aka kafa shi, to za ka ga ba za a ci nasara ba. Wannan da shi ma yana ɗaya daga cikin abin da ya sa aƙidar ake ta samun matsala. Wa qad zakartu ba'd hadhihi al-ashya fi dhimni bid'ihim wa mukhalafatihim li manhaj as-salaf salih. Na faɗi wannan a can baya wajen bid'o'i da suka kirkiro wanda suka saba manhajin salafu na salih, na ƙirga shi a cikin wannan. To ina ganin a lokaci ba zai ba mu dama mu gama karanta su ba, na so mu kai su har ƙarshe, amma tuna ana ƙoƙari karatun kai wuce awa ɗaya kuma mun sami matsala ta ɗaukewar wuta, sai a yi haƙuri mu tsaya a nan. Darasinmu na gaba sai mu ɗora insha Allahu kan abu na bakwai. Da fatan abin da muke karantawa wanda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, wanda kuma ne kuskure Allah ya gafarta, Allah ya shirye da al'ummanmu, ya nuna mana hanya ta daidai ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata.
Karmakalla, wannan mai tambayar yake cewa shin akwai wani hadisi da ya tabbatar da cewa idan mutum ya yi tafiya na tsawon kimanin wata 4 zai ci gaba da yin ƙasar har ya dawo?
Ai ban ga tambayar ba.
Tambayar yake akan idan mutum ya yi tafiya, tafiyar ta kai shi tsawon wata 4 a inda ya tafiya, zai ci gaba da yin ƙasar a can inda ya tafiyar har sai ya dawo ba tare da ya riƙa cika sallah ba? Yana so ya ji ko akwai hadisin da ke tabbatar da haka.
To, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala. Na so tambaya farko na abin da ya shafi karatu inda shi in babu shine sai a tambaya da ta ke ta wajen karatu. Don na jin ba wata tambaya da ta shafi karatun mu kenan. Mai tambaya ni kamar ban fahimci tambaya shi ba, cewa akwai hadisin da ibn mutum ya tafiyan wata 4, ma'ana yana nufin in mutum ya tafiyar da har ta kai bata wuce wata 4 ba zai ta kasaru, kila shi yake so ya ce ko? Na jin kila abin da yake so ya ce kenan. To ni ban san wani hadisi ba kan wannan. Ya abin da na sani, mutum ya yi tafiya da ta karɓi sunan tafiya zai ta kasaru, kuma ya yi tafiyar da kullum yana da niyyar zai dawo, na dawo ba na dawo ba har illa masha Allah zai ta kasarunsa. Tunda sunan matafi yake mai nufin zai dawo. Amma wanda ya tafiya ya je inda ya je da nufin ya zauna, ya kasuwancinsa, ya karatunsa, ya harkokinsa, ya sadda ya isa garin shi kenan kasarunsa ta yanke. Amma wanda ya je da nufin gobe na dawo, kamar da annabi sai da ya tafi Tabuka, kullum da nufin a dawo a dawo har yi wata guda yana yin ƙasar. Haka nan da ya tafi aikin hajji shi ma haka annabi ya ta kasaru duk kwanakinsa da ya yi. To saboda haka in irin wannan ne kaga za a yi kasaru. Amma idan ka je da niyyar za ka zauna a wuri, in ka isa wurin shi kenan tafiyar ka ta yanke. Wannan shi na sani, wallahu alam, ban san Abin da ya tambaya ba. Allah ya mana jagora, Allah ya nuna mana lokacin, kuma Allah ya sa a yi a gama lafiya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.